Dangantaka tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Nijar ta yi tsami tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar a watan Yulin 2023, inda suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum. Wannan ne ya haifar da sanya takunkumi ga ƙasar daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka da ake kira da ECOWAS, tare da goyon bayan Najeriya. Bayan bijirewa umarnin ECOWAS na mayar da mulki hannun farar hula, ECOWAS ɗin a ranar 30 ga Yulin 2023 ta sanya wa Nijar ɗin takunkumai da suka haɗa da rufe dukkan iyakokin sama da na ƙasa tsakanin ƙasashen ECOWAS da Nijar. Sannan ECOWAS ta hana zirga-zirgar jiragen sama na kasuwanci shiga ko fita daga ƙasar ta Nijar. An kuma dakatar da duk wata hulɗa ta kasuwanci da Nijar ɗin. Kazalika an katse wutar lantarki da ake samarwa Nijar ɗin daga ƙasashen ECOWAS, musamman ma Najeriya. Haɗi da dakatar da kadarorin Nijar a bankunan kasuwanci na yankin. An kuma ƙaƙaba takunkuman hana tafiye-tafiye ga jami'an sojojin da suka yi juyin mulki da iyalansu. Najeriya a matsayin babbar mamba a ECOWAS ta aiwatar da waɗannan matakai, ciki har da yanke wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 150 da take bawa ƙasar ta Nijar, wanda ya shafi birane da dama kamar Yamai, Maraɗi da kuma Zindar. Matakan da suka jefa al'ummar Nijar cikin mawuyacin hali, inda aka fuskanci ƙarancin abinci, magunguna da sauran kayan masarufi. Haka kuma yanke wutar lantarkin ya haifar da matsaloli a asibitoci da sauran muhimman gurare. Sai dai ƙasar ta Nijar ta shigar da ƙara gaban kotun ECOWAS, inda ta nemi kotun da hana ƙungiyar sanya mata waɗannan takunkumai. Kuma a ranar 8 ga Disamba 2023, kotun ECOWAS ɗin ta yi watsi da buƙatar gwamnatin sojin Nijar ɗin na janye takunkuman da aka ƙaƙaba mata. Tana mai bayyana cewa gwamnatin sojin haramtacciya ce wadda ta saba da kundin tsarin mulkin ƙasar. Sai dai bayan wata tattaunawa da mambobinta, ƙungiyar ta ECOWAS a watan Maris na shekarar 2024 ta sanar da ɗage wasu daga cikin takunkuman da aka ƙaƙaba wa ƙasar. Sai dai jamhuriyar Nijar na kallon Najeriya a matsayin wadda ta yi uwa ta makarɓiya wajen ganin an ƙaƙaba wa ƙasar takunkuman da za su jefa ta cikin mawuyacin hali. Wannan ne ya kawo tsamin dangantakar da har ma a ranar 21 ga Disamba 2024 gwamnatin sojin Nijar ta zargi Najeriya da haɗa kai da wasu ƙasashen duniya, musamman ƙasar Faransa, wajen shirya mata maƙarƙashiya. Zargin da har ya kai gayyatar jakadan Najeriya a Yamai domin bayani kan zarge-zargen. Sai dai gwamnatin Najeriya a martaninta ta musanta zarge-zargen tare da bayyana su a matsayin marasa tushe ballantana makama. Ta ce babu wani tallafi da Najeriya ke baiwa wata ƙungiya ko wata ƙasa domin tayar da zaune tsaye a Nijar ɗin. Sai dai masana harkokin diflomasiyya sun yi kira ga ɓangarorin biyu su yi hattara da irin waɗannan zarge-zarge tare da neman hanyoyin sulhu domin gyara dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Sun kuma nuna damuwa kan yadda wannan tsamin dangantaka zai iya haifar da koma baya ga tattalin arziki da zaman lafiya a yankin. To wane fata kuke yi waɗannan ƙasashe 'yan uwan juna? Mu haɗa comment section.